Ya kamata mu tsaye da magana guda ɗaya. Bai kamata mu ta yawo a titi kamar matattu ba. Muna ta zagayawa, mun zaga can, mun sake zagayowa.
Hajiya, kin ga dama abin da nake buƙata in ji kenan da kunne. Komai na duniya da ke gani baka nutsuwa yake so. Ba shirme ba.
Ko Iro, wannan gaskiya ne. Ya kamata mu koma can unguwar mai cigiyar sa a makwabta.
Eh, Allah ya zuba miki. In dai ke na neman shiriri ta da hauka aka samu Laura an gama, kawai a koma a ce an gama kusa da. Ana magana a nemo mafita, ke kina wani hauka, kina wai a koma inda matsalar take. Akan me?
Kai ne babban sakarai. Tunanina da natsuwa ta yafi naka.
Kan gauta ki wallahi. Ke yanzu kika san ke ba sakare ba ce? In ban ta ke shara ce? Kin manta cewa da kiɗa kike? Yanzu zaki zo ki kama wata magana ta banza to.
Kaga, dakata da Allah. Kun gani wannan shirmen na ya ishe ni haka. Saboda haka na fi nema waje guda, yanzu abin da ya kamata mu yi kawai mu je mu sanar da hukuma.
Hajiya, ita dama wallahi a gidan na a gaggauta nake, ina jin fitsari. Dan bar nan dan kewaya ko bayan nan dan sai da.
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci.
Bai kamata mu karasa wancan garin ba, saboda gari ne inda ake saban Allah. In gari ne wanda aljanu suna taruwa. Inas.
Ni dai yanzu hankali na ya kwanta tunda mun baro cikin daji mun shigo cikin gari.
Hankalinki ya kwanta ko nawa ya kwanta? Ai na fi kowa jin daɗi yadda na ga muna hango garin nan. Ga mu fa ga gari.
Ai kun yi babban kuskure da kuka daina karatun da kuke yi na korau. Tabbas yanzu ne za ku shiga tashin hankalin da ku taɓa shiga irinsa ba.
Eh? Eh?
Yabades, yabates.
Iro? Hajiya ta ce na kawo ma.
Ai gaskiya ina godiya. Rubutu ne?
Ka zuba ƙauri. Eh, mu ne fa.
Au, to ai na ga ba takardar nan ne ta jiki. Yau wala ne? Baki ji ba. Na Allah, kin ga mun dawo gidan nan da yanzu. Tambaya zan miki. Wai irin hayaniyar nan da muke ji a wannan gidan can da muka baro da kogin nan da ake a gidan nan yake tsorata mu. Wai kina jin sa a gidan nan kuwa?
Ka ga Iro, kada ka firgita ni. Ni fa tunda muka zo gidan nan ban taɓa jin komai ba. Kai kana ji ne, Iro?
Ai ko ina jin ne gamu. Akwai matsala. Saboda ina ta munna na rabu da Jalli Joga, ashe makale mata yana nan yana bina.
Mu kake ce mu makale mata? To yau za ka san ka taɓo tsuliyar dodo. Ɗan wada za mu maida ka, da ƙwarya za a ringa kife ka.
Yo Allah na, inna lillahi wa inna Allah. Dan Allah, dan annabi, dan girman alqur'ani. Wallahi tallahi ba tsoka nake ba, kuma ni ba da ku nake ba wallahi. Wallahi Allah na tuba na bi ki, dan Allah dan annabi ki mere ki taimaka mu, ki taimaki kuma rayuwata dan darajar annabi. Yo Allah na.
Kawai ƙarya kake yi, ka raina mu ne, to yau za mu yi maganin ka.
Dan Allah dan annabi ku taimaka mu, wallahi ni ba rena ku ne ba, wallahi tallahi, dan girman iyayenku dan mahaifanku ku yi mai rai dan girman annabi. Daga yau ni dai ba zan ƙara rena ku ba wallahi tallahi, dan Allah dan annabi a taimake ni saboda annabi Muhammadu.
Sakarai kawai. Ni fa Laura ce wadda ka sani, ba aljana ba ce. Ni ba zan auri namiji zabo ba irin ka. Ka je can ka nemo zabuwa irin ka.
Kai! Alƙur'an an yi tafka tafka da maga. Ta yi kwance kwance, ta yi min ta yan bal. Ta kai ni nan ta ƙofe ni nan haɗa can. Wa billahi wala ka Allah fitsari a wandona. Da abun kunya ya ninka haka.
Kuma da ta yi minti ɗaya ba ta gaya min mutunci ita ba. Ina jin hirin yi mutuwar waya, ni kaɗai zan yi mutuwar Android in yi ɗiɗ ɗiɗ.
Kun ga wannan garin da muke ciki? Gari ne na gawurtattu kuma sanannun matsafa. Karatun da kuka yi ɗazu ya hallaka al'ummanmu da yawa. Don haka yanzu zan kai ku inda za ku fuskanci hukuncin laifin da kuka aikata.
Kana ji abin da take faɗa. Tun da muke da kai, ban taɓa neman alfarma a gurinka ba. Yau zan tambaya, yau ɗaya zan tambaya alfarma a gurinka, dan Allah dan Annabi. Ka taimaka, ka banna a nan ko ku tafi, dan Allah dan Annabi Ali, dan Allah.
Ai ka dakta, kai haka, kai haka dakta. Kwantar da hankalinka. Dakta, kwantar da hankalinka. Amla, kwantar da hankalinki.
Kai doctor, mu fa ba a mana gulma da munafunci. Da kai aka fara da ya zama dole da kai za a ƙarasa. Ku biyo mu mu wuce mu tafi gaba ɗaya. Duk wanda ya wata gaddama a cikin ku zai fuskanci hukuncin mutuwa. Ku wuce mu tafi.
Kwantar da hankalinku. Amla, kwantar da hankalinki.
Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da abin tsoro, babu daɗi sai horo.
Ya Allah, don girman zatinka, don darajar masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shafi'ul Umma, Nabiyar Rahmati, kuma Abul Qasim Imamul Mursalin. Allah, duk masifar da yayana yake a ciki ka fitar da shi. Ya Allah, wannan cuta da ta tunkaro shi, Allah ka raba su da ita. Ya Allah, ka baiwa mama lafiya. Allah ka da mana da yaya gida lafiya.
Da shi kun zama dangin juna a dare ba.
Akramakallahu Malam Ahmad. Takakkiya na zo gurinka domin komai a ajiye shi a mahallinsa. Na sani duk faɗin garin nan babu wani malami da yake warware matsalar aljanu sama da kai. Kana ji na Malam Ahmad, wallahi malam babba ne ya bani wani aiki. Shine na zo nake neman haɗin kanka domin na samu nasarar aikin.
To, aramma, kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Kuma kada ka manta da ni da kai mun samu karatu fanni-fanni daga wurin babban malami. Kuma duk nasara da nake samu a garin nan, taƙamata shine wannan nasarar da muka samu a wurin malam. To, babban abin dai da za mu riƙe, babu abin nema da nake taƙama da shi sama da Alƙur'ani. Duk wani abu da kaga ina yi, to wannan nasarar ce.
Yanzu dai akramakallahu, abin da yake faruwa da akwai wani Alhaji Ali, sirikin Alhaji na malam. Matarsa ce ta kamu da matsala aljanu. Gaba ɗaya abin an rasa gano ta ina za a fita. Malam, duk wani wanda yake ya shafi gidan na yana cikin tashi hankali. Hasali ma duk wanda ya shiga gidan Allah Allah yake ya fito, saboda dole sai aljanna sun tsorata shi.
To alaramma, ai dai magana da na faɗa ta farko ita ce babu abin da za mu riƙe irin Alƙur'ani. Insha Allah, Allah zai warware matsalar. Albarka annabi da Alƙur'ani. Insha Allah. Mu dai riƙe addu'a. Mu riƙe addu'a. Mu yi mu sa a yi. Sannan mu samu almajirai mu musu sadakar abinci da duk wani abu dai da ya kamata, in Allah da Allah zai kawo ƙarshen abu.
In Allah da zan musu wannan umarnin da ai sadakar.
To wannan shine abin da ya kamata a yi, kuma kar ka damu. Allah zai warware insha Allah.
Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Dr. Kabir. Dr. Kabir. Abin da nake so da kai shine dole ne komai zami mu yi shi a sirrance.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Za mu yi addu'a sai mu yi ta asirrance saboda ba abin da zai fitar da mu daga hannun waɗannan mutanen face Ubangiji Dr. Kabir.
Gaskiya ne wannan. To yanzu ya kake so a yi?
Yawwa Dr. Kabir. Abin da nake so da kai shine dole ne sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi akan mun ga mun yaƙi waɗannan mutanen. Ni zan karanta Ayatul Kursiyu, kai kuma sai karanta Falaki da Nasi. Amla sai ta karanta Suratul Ikhlas. To ta haka ne nake ganin za mu iya yaƙa waɗannan mutanen.
Tabbas ka san hanyar da za ka yaƙe mu. Wato abin da kake so kai mana kenan.
Kai a tunaninka za ka yaudare mu ne? To bari ka ji in faɗa maka. Mun fi ka lissafi da tunani.
Inas, ina Amla take?
Amla tana can, mun kai ta fadar Boka Karto. Za mu je mu riske ta. Maza ku biyo ni, ko ran kowa ya ɓaci.
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana kuwar sashi. Babatin yanku katin da ba wani mai rarrashi.
Hajiya, gashi.
Allah ji kanci roman gwande, ni da gwambato wata rana duk. Kai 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 kai. Ya haka kike da kyau? Tahi. Ai ban taɓa tunanin ma ke kyakkyawa ba ce, sai da na ga yanzu yadda kike wannan kwalliyar taki. Ni ko aikin bar in ji tusa. Waye ga wai aljana a kwaba. Ai kokara ki nake, bari in gaya miki ma gaskiyar lamari. Babu wani kyau da kike wani kan na wani kyau anan. Amma sai ka ce kashin asuba. Fuska kamar fuskar roba, in kin isa ki ɗebo ruwa ki wanke fuskar ki tas yanzu ki gani in dai har zan gane ki. Ba a burge ni. An ƙi a burge ni. Kai. Fa Alƙur'an yarinyar nan fa ta fa yi kyau fa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yadda kake gani. Da ni ne kuɗi ne, duk yanda zan zuba kuɗi na akan yan nan sai na aure ta. Saboda yarinya ce mai kyau, kala shiga mota ce. Ai kyan yarinyar nan a ce ina jan mota tana gaba muna tafiya. Duk inda na je da na ga taron jama'an dan na ko dan a kalli matata a ce kyakkyawa auro. Wallahi tallahi. Kai sai kuma ba ta da tsayi, amma duk da hakan dai sunan wani memory wai 1 gig. A zan iya auren ta.
Assalamu alaikum. Karamakallahu, an lafiya. Ya aiki, ya gida, ya al'amura. Akramakallahu, Allah isa dai yanzu baka cikin wani uzuri.
To, aran ma uzuri ai ba sa karewa. A yanzu haka ma akwai aiki da zan je ni, to na tura mutane na kafin na karasa.
Alhamdulillahi malam. Ina maganar da na yi maka akan matsalar wannan mutumin Alhaji Ali?
Na'am, eh, ina sanar da ita.
To wallahi malam, magana aikin ce ta taso. Shi Alhajin ne da kansa ya bugo min ya akan yana so dan Allah mu je a fara aikin.
Na'am, to yaushe kenan za mu je?
Ai malam, idan son samu ne yanzu nan za mu tafi, an tanadi komai, kawai mu ake jira.
To, wannan fa shine gamu da kasawa. Babu damuwa tunda kaga kai ne ka zo kuma an jima ana tare. Yanzu bari na wa su wa'ancan waya su ci gaba da aikin a can. Ni sai in shiga ci shirya sai mu je mu insha Allah.
To malam.
Eh, babu komai, babu komai.
Jacob, ma Jacob, Jarab, ma Jarab, Jangab, Tarab. Hey, aljani ka riƙe mu ita, kar ta motsa ma, aljani! Kar ta motsa na ci. Na ce ka ta, kai, kai! Tabbas wannan gawan mace ce kuma ba a daɗe da mutuwar ba. Na tabbatar miki da aikinki ina kan yiwuwa ta bature gada rabin sassa sifili. Ke bugu da ƙari, ina son tabbatar miki, na gaya miki gobe ne wannan rana ta matsafa na duniya. Kuma aikinki zai tabbata, daga gobe zai tabbata. Ki tabbatar da cewa kin yi abin da muka saki gobe. Aikinki ya yiwu ya gama. Yes. Me kuma ya faru?
Yaya, wai ina muke zuwa? Ni na gaji da tafiya.
Ke? Kada ki daina mana hankali mana. Ke ce fa kika jawo mu nan. Kaji kuma tana tambaya ta ina za mu je.
Ni na kawo ku nan? Wallahi ba ni ba ne, ban san yadda aka yi ba. Wai ina Amla take?
Amla. Ku ne fa kuka ɗauke ta, ko ce kun kai ta gurin wani boka, sannan kuma za su tambaye mu ina Amla take?
Alhamdulillah, daga dukkan alamu ta dawo cikin hayacinta. Yanzu ba sa tare da ita. Mun gode Allah. Yanzu abin da nake so da ku, Ali, ka taimaka min, ku taimaka min kai da ita. Ku bar ni a nan. Saboda kaga an ɗauke Amla, yanzu kuma ni ne na biyu da za a ɗauke. Ni zan tafi. Sai mun ƙara haɗuwa.
Haba dokta. Yanzu a ce shekara da shekaru muna tare da kai, ashe ba za ka iya taimakon mu a cikin wannan mawuyacin halin ba, ka ce za ka tafi ka bar mu. Bayan na san inda yaya ne wallahi ba zai tafi ya barka ba.
Ga abin tsoro za ya bayyana kowane sashi. Babatin yin kuka tun da ba wani mai rarrashi. Ga aiki sabo wa yake iya makare shi, hankali ya tashi idan.
Kenan. Har ka kamu da tausayi na ko? To ku ƙananan ƙwari ne, da sannu za ku gane cewa gaba da gabanta.
Na ce